Masu kallo ta sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkan ku da saduwa da mu a cikin wannan shiri na musamman da za mu kama ku a wannan tasha ta TV da kuma zangon rediyon mu na FM akan mita 101.1, yayin da gefe guda tashar mai asal da asal ke kan tashoshin Star tana kan mita 113 har ma da Nicomsat. Ta yau take 29 ga watan Mayu shekarar 2023 da wasu daga cikin jihohin ƙasar nan ake rantsar da gwamnoni. Sannan a gefe guda, hatta shi kansa shugaban ƙasa a yau ne a wannan rana ta Litinin 29 ga watan Mayu shekarar 2023 ake rantsar da su. Daga cikin jihohi 28 da aka gudanar da babban zaɓe da ya gabata, akwai nan jihar wanda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Yusuf ya samu gagarumar nasara a wannan babban zaɓe da ya gabata, inda kamar da ake gani a wannan babban filin wasa na Sani Abacha da ke Kofar Mata cikin birnin Kano aka yi taru don ganin cewar an rantsar da shi a matsayin sabon gwamnan jihar Kano daga jam'iyyar NNPP. Mai kallo ta sauraro, kamar da ake gani, wannan babban filin wasa na Sani Abacha Kofar Mata ya riga ya yi cikar kwari sakamakon dubun dubatar al'umma daga sassa daban-daban da suka halarci wannan bikin rantsar da shi sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Daga cikin manya-manyan baki, masu kallo ta sauraro, da muke tare da su a wannan babban filin wasa da ke Kofar Mata cikin birnin Kano sun haɗa da mai girma jagoran wannan jam'iyya ta NNPC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanatan Kano ta Tsakiya, ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPC a zaɓen da ya gabata, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yana wannan wuri. Haka zalika, baya ga shi akwai jigajigan wannan jam'iyya ta NNPC suna wannan wuri. Haka zalika akwai masu martaba sarakuna da suka haɗa da martaba Sarkin Kano Bayero da martaba Kano Muhammad Aminu, mai martaba Sarkin Gaya, shi ma yana wannan wuri domin shaida yadda za ta gudana yayin wannan biki na mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Da haka, masu kallo ta sauraro, wannan wuri dai ya yi wuri ba sai an faɗa ba ga dukkanin wanda suke tare da mu a akwatunan talabijin ɗinsu, sun ga yadda wannan wuri ya yi cikar kwari sakamakon halartar dubun dubatar al'umma daga sassa daban-daban domin shaida yadda wannan rantsuwa za ta gudana. Da haka, masu kallo ta sauraro, idan an kasance da mu, ɗaya bayan ɗaya za mu kawo muku yadda za ta wakana a wannan wato babban filin wasa na Sani Abacha da ke Kofar Mata cikin birnin Kano a wannan rana ta Litinin 29 ga watan Mayu shekarar 2023, inda ake bikin rantsa da gwamnoni a jihohi takwas da ke tarayyar ƙasar nan. Kamar yadda aka sani, yayin wancan zaɓe akwai cikin jihohi wanda wato ba a gudanar da wannan zaɓe ba, duba da cewar akwai wasu dalilai da suka haɗar da na wato dalilai na kotu, wanda watakila aka karɓi wata kujera aka ba wannan jam'iyya. Ita ce ta sa wasu daga cikin jihohi guda takwas ba a yi irin wannan zaɓe ba. To amma daga cikin wannan jihohi 28, Da aka gudanar da wannan babban zaɓe a wannan shekara, har da wannan jihar Kano, inda mai girma zaɓaɓɓen gwamna wanda ake bikin rantsar da shi a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shine ya samu gagarumar nasara a wancan zaɓe da ya gabata. Da haka a daidai wannan lokaci, masu kallo ta sauraro, idan ana tare da mu, za mu kawo muku ɗaya bayan ɗaya yadda al'amura suke ci gaba da kana a wannan babban filin wasa na Kofan Mata da ke cikin birnin Kano.
Or is it any Of Kano State.
To, masu kallo ta sauraro, a daidai wannan gaba, kamar yadda ake gani, mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, kamar Aminu Abdulsalam Gwarzo, tuni ya riga ya karɓi rantsuwa ta kama aiki, wanda kamar yadda masu kallo ta sauraro ake gani, gashi nan yana saka hannu a takardarsa ta kama aiki.
Waye ya ƙaru? Za su karya abin nan.
To, masu kallo, da ake ji a daidai wannan gaba, ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, nan zai karɓi rantsuwarsa ta kama aiki, bayan da tuni mataimakinsa Kamar Aminu Abdulsalam ya karɓi wato rantsuwar tasa ta kama aiki.
Ma ba za ka tura ba bayan ka fi mu space.
Do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution
Yallaɓai, kaɗan ɗin ka tura shi gaba.
of the Federal Republic of Nigeria. So help me God. I, Yusuf Abba Kabir, do solemnly swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Federal Republic of Nigeria. That as Governor of Kano State, I will discharge my duties to the best of my ability, faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law, and always in the interest of the sovereignty, integrity, solidarity, well-being and prosperity of the Federal Republic of Nigeria. That I will strive to preserve the fundamental objectives and directive principles of state policy contained in the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will not allow my personal interest to influence my official conduct or my official decisions. That I will do to the best of my ability preserve, protect, and defend the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That I will abide by the code of conduct contained in the Fifth Schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. That in all circumstances, I will do right to all manner of people according to law, without fear or favor, affection or ill will. That I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration, so shall become known to me as Governor of Kano State, except as may be required for the due discharge of my duties as Governor of Kano State.
Haba, haba, abokina, haba da Allah. Haba da Allah, to ya za mu muna aiki za ka zo?
To, masu kallo ta sauraro, a daidai wannan gaba, kamar yadda ake ji, tuni mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya karɓi rantsuwarsa ta kama aiki, wanda kamar yadda ake gani gashi nan yana rantaba hannu a takardarsa ta kama aiki. A tare da shi a wannan babban dandamali yana tare da shugaban jam'iyyar NNPC na ƙasa reshen jihar Kano, Alhaji Umar Haruna Doguwa, da shugaban kwamitin karɓar mulki, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, da mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Rano, Kibiya da Bunkure, Honorable Kabiru Alhassan Rurum, Da dai sauran dukkanin masu faɗa aji na wannan jam'iyya suna kan wannan babban dandamali da aka tanada domin gudanar da wannan bikin rantsuwa.
To an gaida Adam Suleiman, abokin aiki, da wannan ƙoƙari na tabbatar da yadda bikin wannan rantsuwa ya kasance da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu nasarar lashe zaɓe a zaɓen da ya gabata na watan Maris, wato 18 ga wata kenan a wannan shekara da muke ciki ta 2023. Wanda kuma ga dukkanin masu bibiyar al'amuran tarihin siyasar wannan jiha, a rana irin wannan ta shekarar 2019 akan rantsar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a irin wannan waje a irin wannan rana, wanda aka rantsar da shi bayan samun nasara a karo na biyu. Kazalika idan muka sake komawa 2015, a irin wannan rana ta 29 ga watan Mayu aka rantsar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wancan lokaci a matsayin sabon zababben gwamnan jihar Kano da aka zaɓa a shekarar 2015 kenan, wanda rabon da
To masu kallo ta sauraro, kamar da ake gani, tuni dai mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya riga ya karɓi rantsuwar kama aiki kuma ya rantaba hannu a takardarsa ta kama aiki a matsayinsa na zaɓen ɗan gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, wanda al'ummar jihar Kano suka zaɓe shi a ranar 18 ga watan Maris da ya gabata. Da wannan wuri, kamar yadda aka sani, a nan ne ake rantsar da dukkanin wani gwamna da ya samu nasara a yayin zaɓe. Kamar yadda masu kallo ta sauraro aka sani, bayan dawowar mulkin demokuraɗiyya, a nan aka rantsar da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Musa Kwankwaso, a shekarar 1999. Haka zalika a 2003 a nan aka rantsar da mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau. A shekarar 2007 kuma, a mai girma tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso shi ne ya sake dawowa, inda a nan ne aka rantsar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano na tsawon shekaru 4. Da a shekarar 2011 a nan aka
gabatar da fareti saba gabatarwa a rana irin kammala rantsuwa.
rantsar da Mai girma gwamnan jihar Kano mai barin gado, Dr.
Wannan zai zama matsayin gwamna zai
Abdullahi Umar Ganduje, a zagayen farko. A zagaye na biyu kuma
zai cika wa al'ummar jihar Kano
a shekarar dubu biyu da
zai fara zartarwa, kasancewar yanzu ya zama cikakken zaɓaɓɓen gwamna mai cikakken iko. Ikon nan shine zai ba shi damar zartar da dukkanin abin da zai daɗaɗawa al'ummar jihar Kano, wanda kuma a wannan rana zai shiga fadar gwamnatin jihar Kano na zaɓaɓɓen gwamna daga bisani
Shekarar 2015 A shekarar 2019 a nan dai aka sake cincirin da aka rantsar da mai girma gwamna Dr.
gwamnatin Kano ɗan majalisu kenan.
Abdullahi Umar Ganduje a zagayen gwamnatinsa ta biyu, da a yau kuma 29 ga watan Mayu shekarar 2023, da kamar da ake gani, dubun dubatar al'umma daga sassa daban-daban suka halarci wannan rantsuwa ta Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
A yanzu haka yana farin ciki 'Yan sanda na jihar
Kamar da masu kallo ta sauraro ake gani, yanzu tuni dai an riga an kammala wannan rantsuwa, wanda abin da ya rage daga dukkan alamu gaba ce da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf,
Dogo kenan yana ƙoƙarin
zai karɓi wani fareti daga rukunin jami'an tsaro daban-daban, wanda batu ne da ke da jibi da irin al'ada Mai girma zaɓaɓɓen gwamna nan yana ɗaga hannu ga dubun dubatar al'umma da suka halarci wannan wuri, wanda ke nuna da cewa yana cike da farin ciki dangane da a wannan rana ne ya karɓi rantsuwar kama aiki, kuma dubun dubatar al'umma daga sassa daban-daban suka halarci wannan rantsuwa. To masu kallo ta sauraro, da fatan kuna tare da mu yayin da muke kawo muku yadda take wakana daga babban filin wasa na Ƙofar Mata da ke cikin birnin Kano. A wannan rana ta Litinin 29 ga watan Mayu shekarar 2023, inda dubun dubatar al'umma daga sassa daban-daban suka halarci bikin rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano daga ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Da kamar da aka sani, a wasu daga cikin jihohi da ake gudanar da makamancin irin wannan taro, wasu gwamnatocin su kuka gaji kansu, yayin da wasu kuma an samu canjin wato gwamnati. Daga cikin wuraren da aka samu ire-iren wannan canji sun haɗa da nan jihar Kano, da jam'iyyar NNPP mai kamari ta karɓi mulki daga jam'iyyar APC. Wato mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi mulki daga hannun mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Baya ga jihar Kano, daga cikin ire-iren wannan jihohi akwai jihar Sokoto, inda a can ma wadda aka sani jam'iyyar PDP ce a wancan lokaci take mulki, to amma a daidai wannan lokaci jam'iyyar APC ita ta karɓi gwamnatin jihar Sokoto. Da dai ire-iren wannan jihohi wanda aka samu sauyi daga gwamnatin wata jam'iyya zuwa wata jam'iyyar. Da haka masu kallo ta sauraro, a cigaba da biyo mu domin kawo muku yadda take wakana daga wannan babban filin wasa na Ƙofar Mata da ke cikin birnin Kano.
To, Salisu Baffa da masu sauraro, kamar yadda dai ake ta ji, a wannan bikin rantsuwa yana ta ci gaba da wakana. Guri ne ya yi cikar farin ɗango babu masaka tsinke, inda a daidai wannan lokaci ɗan gurin da aka tanadar aka ce shi zaɓaɓɓen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai tsaya domin ya karɓi faretin ban girma. Ne suka kewaye ta ko ta ina, yanda a daidai samari wanda suke a haye akan dokuna. Yan Kwankwasiya suke ta nuna farin cikin su sanye da jajayen huluna domin kowa ya ga ya shaida yadda wannan rantsuwa take kasancewa.
To masu kallo ta sauraro, kamar da ake gani
ƙoƙarin bayar da
a wannan wato wani abu wanda za a ce kamar sabo ne, shi ne yadda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi wani fareti daga mahaya raƙuma da kuma mahaya dawaki. Kamar da ake gani, ga su suna ta wucewa ta gabansa,
wasu sun kama dole
shi da mataimakinsa kuma Aminu Abdulsalam da shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa reshen jihar Kano Alhaji Haruna Doguwa da shugaban kwamitin karɓar mulki Dr.
tsaro da duk suke wannan komai ya daidaita.
Abdullahi Baffa Bichi da dai wasu daga cikin jigajigan wannan tafiya suna tare da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wanda aka rantsar a wannan rana. A can babban rumfa kuma, kamar da masu kallon ta sauraro ake gani, mai girma tsohon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Sanata a shiyar Kano ta Tsakiya, ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP a zaɓe da ya gabata.
Sakamakon yadda gurin da
Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso shine da sauran manya-manyan baƙi suke kan waccan babban rumfa da aka tanada domin manya-manyan baƙin da suka halarci wannan bikin rantsuwa. Haka zalika, a gefe guda wato akwai masu martaba sarakuna, su ma suna waccan babbar rumfa. Da haka, masu kallo ta sauraro, da fatan za a ci gaba da Ƙofar Mata cikin birnin Kano. Da masu kallo ta sauraro, kamar da na bayyana muku, wannan babban filin wasa babu masaka tsinke sakamakon halartar dubun dubatar al'umma daga sassa daban-daban da suka halarci wannan bikin rantsuwa.
Yadda take kasancewa ne. Waɗannan matasan da suke haye a kada ta shi gwamna da jama'arsa su shiga domin a
To, masu kallo ta sauraro, lallai ko ba a faɗa ba, ga dukkanin wanda yake tare da mu a akwatin talabijin ɗinsa ya tabbatar cewar Kwankwasawa a faɗin sassa daban-daban, musamman nan jihar Kano, sun ansa kiran Madugu na halartar wannan bikin rantsuwa da aka gudanar a wannan rana, sakamakon yadda ake ganin a ko'ina jajayen huluna ne da fararen kaya, wanda ke nuni da cewar lallai 'yan ɗariƙar Kwankwasiya sun ansa wannan kira na wannan tafiya ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda a wannan rana ne ya karɓi rantsuwa ta kama aiki. To, kamar da ake gani, mai girma zaɓaɓɓen gwamna shi da wanda suka dafa masa baya sun baro waccan rumfa, wacce ita ma aka tanade ta domin ɓangare na gudanar da wannan biki. Gashi nan ya fito kuma yana ɗaga hannu ga dubun dubatar magoya bayan wannan tafiya tasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, wadda kuma masu kallo ta sauraro, Kusan ya zuwa yanzu abin da ya rage shine jawabin mai girma zababben gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, da zai fayyace ma duniya ire-iren al'amura daban-daban da wannan gwamnati tasa mai albarka za ta sa a gaba na ganin cewar an tallafa ma rayuwar al'umma ta fannoni daban-daban. Masu kallon ta sauraro, a wuri fa ya riga ya yi wuri, kamar da ake gani jami'an tsaro na iya bakin ƙoƙarinsu na ganin cewar sun kimtsa wannan wuri, amma sakamakon yadda al'umma suka yi fitar dango ganin cewar sun shaida wannan rantsuwa, kusan abin yana nema ya fi ƙarfin jami'an tsaro duba da yadda al'amuran suke ci gaba da wakana. Da haka masu kallo ta sauraro, a ci gaba da biyo mu a wannan tasha TV da kuma zangon rediyon mu na FM a kan mita 101.1. Yanda gefe guda tashar baya sun da suke kan tashoshin Star ta maka mita 113 har ma da ne concert domin ci gaba da gani da kuma sauraron yadda al'amura suke ci gaba da kana a wannan babban filin wasa na Sani Abacha da ke Kofar Mata cikin birnin Kano yayin wannan bikin rantsuwa na mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Kwamar Aminu Abdulsalam Gwarzo. To masu kallo ta sauraro, kuma da ake ji yanzu dai alamu ne da ke nuni da cewar an gayyaci mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanata shiyar Kano ta Tsakiya, kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP a zaɓe da ya gabata, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, domin ya hau wannan dandamali ta yadda zai gaisa da wannan dubun dubatar al'umma da suka halarci wannan wuri.
Bayan ɗariƙar Kwankwasiyya suke ta ƙoƙarin nuna yadda wannan rantsuwa ta kasance shi Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya yi da waɗanda suka mara baya da tsohon shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano Ali Haruna Makoda da tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano Profesa Hafiz Abubakar da sauran waɗanda suka baya da wanda idan mu ma ba zai iya
Masu kallo ta sauraro, kamar da aka ji an gudanar da taken Uwar Gida Najeriya, alamu ne da ke nuni da cewar mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, zai gudanar da jawabinsa, wanda a jawabin nasa ne za mu ji irin al'amura daban-daban na ci gaban al'ummar jihar Kano da gwamnatin za ta sa a gaba a ƙoƙarin da ake na ganin cewar an samar da sauye-sauye ta fannoni daban-daban na ci gaban al'ummar jihar Kano. Da haka, masu kallon sauraro, ga jawabin shi mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Sai wawa. Ai, yanzu na taya ku murna duk muke yi. Honorable Justice Ije Aboki, the Speaker of Kano State House of Assembly, Right Honorable Hamisu Kiran, Chairman of the Board of Trustees of
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallo ta sauraro, kamar da ake gani, sakamakon yadda dubun dubatar al'umma suka ɗane wannan katanga, wato wannan rumfa, kamar da ake gani rumfar tana ƙoƙarin riftawa. Masu kallo ta sauraro, hakan ya biyo bayan irin yadda al'umma daban-daban daga sassa daban-daban suka halarci wannan taro, wanda ke nuna cewar kusan abin yana neman ya sha kan su jami'an tsaro da suke iya bakin ƙoƙarin su na ganin cewar sun daidaita wannan wuri. To amma mun tabbatar da cewar dukkanin wanda ka gani a wannan wuri ya halatta ne domin yana tare da wannan tafiya da kuma nuna farin cikinsa dangane da yadda Allah ya kamu wannan rana ta rantsar da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano. Kai.
To masu kallo ta sauraro, yanzu dai mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya riga ya kammala gudanar da jawabinsa bayan da ya karɓi rantsuwa ta kama aiki a wannan rana ta Litinin 29 ga watan Mayu shekarar 2023 a wannan babban filin wasa na Sani Abacha da ke Kofar Mata. Wanda masu kallo ta sauraro, ko shakka babu, idan da yana tare da mu yayin da muke kawo muku yadda take wakana, ana ganin irin yadda al'umma suka yi fitar dango domin ganin cewar sun halarci wannan taro na bikin rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zababben gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari. Masu kallo ta sauraro, kamar da na dai na ku cewar baya ga nan jihar Kano akwai sauran jihohi 28 da ke faɗin ƙasa baki ɗaya da ake gudanar da makamancin irin wannan taro na bikin rantsar da gwamnoni. A gefe guda, shi kansa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya wannan rana ce ake bikin rantsar da shi daga cikin irin wannan jihohi, wanda na daga cikin jihohi 28 da aka gudanar da zaɓuka a zaɓen da ya gabata a ranar 18 ga watan Maris na wannan shekara. Akwai nan jihar Kano da jam'iyyar nan ta NNPP mai kayan marmari ta fafata da wasu daga cikin jam'iyyu da ake da su a wannan zaɓe da ya gabata, inda Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya samu gagarumar nasara a wancan zaɓe. Da haka ne a yau ake gudanar da wannan biki na rantsar da shi a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ta NNPP mai kayan marmari, wanda zai share kimanin shekara 4 yana jan ragamar wannan jiha a matsayinsa na gwamnan jihar Kano. To masu kallo ta sauraro, kamar da ake ji, matasa na ta miƙa gaisuwa, wato ta miƙa gaisuwar su ga madugu uban tafiya, jagoran jam'iyyar NNPP na duniya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, yayin wannan taro da aka gudanar. Wannan na nuna cewar matasan na cikin shauƙi bisa tozali da suka yi da shi mai girma jagoran ɗarikar Kwankwasiya na duniya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
To masu kallo ta sauraro, yadda ta wakana kenan a wannan rana ta Litinin 29 ga watan Mayu shekarar 2023 da aka rantsar da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa kuma Aminu Abdulsalam Gwarzo a wannan babban filin wasa na Kofar Masa da ke cikin birnin Kano, da dubun dubatar al'umma ciki da wajen jihar nan ne dai suka halarci wannan taro. Cikin manyan jigajigan wannan tafiya akwai jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon sanatan Kano ta Tsakiya, tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP mai kayan marmari a zaɓen da ya gabata, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da jigajigan wannan jam'iyya ta NNPP reshen jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya sun halarci wannan gangami. Haka zalika ta gefe guda a kwasu, wato akwai masu martaba sarakuna, su ma sun halarci wannan gangami, da dubun dubatar al'umma daga sassa daban-daban sun halarci wannan taro. A madadin hukumar TV ƙarƙashin jagorancin shugabannin wannan hukuma da abokan aiki na da suka dafa shirin ya zo gare ku, Sale Ibrahim Yan Awaki ke cewa wasu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.